بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiya ce ta Litinin wanda muka saba tarjama 4 ga watan Jimada Ula shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 27 ko 28 ga watan 11 shekara 2022. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, mun ji a cikin ci gaba da karatun wannan littafin Usulu Sunna na Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. In ba a manta ba, jiya mun tsaya inda malam yake cewa قال: ولا نشهد على أحد من أهل القبلة بعمل يعمله بجنة ولا نار، نرجو للصالحين ونخاف عليه ونخاف على المسيء المذنب ونرجو له رحمة الله. نعم مقطع. نعم. To yau za mu tashi insha Allah qabul tawbati at-ta'ib, karɓan tuban wanda ya tuba. Qala, mala ya ce, yani musannif Imam ahli sunna wal jama'a ya ce, wa man laqiya Allah bi dhanbin tajib lahu fi bihi an-naru ta'iban ghayru musirran alayhi fa inna Allah yatubu alayhi wa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at. Mala ya ce duk wanda ya haɗu da Allah daga cikin mutane ahli sunnati wal jama'a da wani zunubin da take wajabtar da shiga wuta, sai ya haɗu da Allah ta'iban ghairu musirran, ya tuba bai doge akan ta ba, ma'ana kafin ya mutu ya tuba, ghairu musirrin alaihi, fa inna Allah yatubu alaihi, to wannan Allah zai gafarta masa, wa yaqbalu tawbata an ibadihi, Allah na karɓan tuba daga bayinsa, wa ya'fu an sayyi'ati, yana kuma yafewa daga munanan ayyuka. Innama at-tawbatu 'ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Ko Allah ya ce ai tuba a wurin Allah tana tabbata ne ga waɗanda suka saba ma Allah da jahilci, sannan kuma suka tuba an qaribin, kafin mutuwa kenan. Mun fahimta? Kaga Allah zai karɓi tuban su. Sannan kuma Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace ya ku bayina waɗanda suka afka makawukansu na saban Allah, la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke daga rahaman Allah, kar ku yanke tsammani daga rahaman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su. Wa alaikum salam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taba qabla an tatli'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk mutumin da ya tuba Daga zunubin da yake yi kafin rana ta fito daga mafaɗanta, to Allah ya karɓa, ya gafarta masa. Sannan kuma yake cewa inna Allaha la yaqbalu taubatal abdi ma lam yugargir. Lalle Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Saboda haka malamai suka ce, kamar yadda muka sani, akwai abin da ke hana karɓan tuban bawa. Ɗaya na duniya gaba ɗaya shine fitowar rana daga mafaɗanta. Shine wanda ke cewa Allah zai karɓi tuban bawa matuƙar rana in ya tuba kafin rana ta fito daga mafaɗanta ko. Na biyu kuma shine na kowa da na ɗaiɗaikun mutane, shine lokacin da mutum ya kai gargara, ya zo gargara sai ya ga cewa yanzu abin da yake ya tuba, wannan Allah ba zai karɓi tubansa ba. Ba kana son mutum ya tuba yana da lafiya, yana cikin jin daɗi, ba tare da ya ga wani bala'i ya zo na ɗauke masa rai sai ce ya tuba. Allah ya kiyaye. To duk wanda ya tuba, ya ce at-ta'ibu ala dhanbin kaman la dhanba lahu, ko mai tuba akan zunubi kamar wanda bai da zunubi ne. Saboda yau yayi zunubi iri kaza ya tuba, gobe kuma yayi wani iri ya tuba, jibi yayi wani zunubi ya tuba, wannan kan ba zunubi a tare da shi. Amma matsalar shine ba tuba, ko? To wannan shine babban matsala. Tuba tana da sharuɗai ko? Daga cikin sharuɗan tuba al-iqla'u anil ma'siya, sharatuwa daga saban Allah, mutum ya bashi. Sannan na biyu, wa an yanwiya Allah ya'uda ila dhanbin, ya niyan ba zai ƙara komawa ko fi ma baqi alaihi min umrihi, kamar da mai ahlari ce. Sannan wa an yarudda al-mazalim, idan ya zama zunubin da yayi zaluntan al'umma yayi, to ya maida haƙoƙinsu da ya ɗauka. Sannan kuma al-ikhlas, yin ikhlasi, yayi tuba dan Allah ne ba dan ya rasa dama ba. Mun fahimta? Idan ya tuba dan ya ga cewa mutane yanzu sun gane shi, ko kuma ya tashi ya je saban Allah bai sami dama ba sai bari, to wannan bai da lada. Saboda haka ba bari yayi don Allah ba, ya rasa ne kawai. Mun fahimta? Sai sa manzon sallallahu can yake cewa faman hamma bi sayyi'atin fa'amilaha ko okay falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu madha hasanatun kamila, wa in hamma biha wa 'amilaha kataba Allahu alaihi madha sayyi'atan wahida. Kaga wanda ya tuba dan Allah, to wannan shine yake da tabbacin samun abin nan. Saboda haka akwai ikhlasi dole. Sannan annadamatu, mutum ya nadama. Sai sa manzo Allah sai yake cewa annadamatu tauba, nadama ma tuba ne, domin mutum ya yayi nadama akan me yasa ya aikata kaza, Allah ya haramta ya aikata. Wannan shi ma alama ce cewa yayi tuba akan abin da ya sami kansa akai. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن لقيه وقد أقيم عليه حد ذلك الذنب في الدنيا فهو كفارته. Yake cewa duk wanda ya haɗu da Allah, haƙiƙa an tsaida mai da haddi akan wannan zunubin da ya mutu bai tuba ba, ba bana kai zai bana zunubin da ya aikata a duniya, ya ce fa huwa kafaratu lahu, wannan kafara ce a gare shi. Mutum yayi zina aka tsaida mai haddi, shikenan an rufe ƙofa, kafara ce. Mun fahimta? Mutum yayi sata aka tsaida mai haddi, kafara ce. Kama jaa fil khabari, kamar ne zuwa cikin hadisai an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man laqiyahu musirran ghairu ta'ibin. Amma malai yake cewa duk wanda ya haɗu da Allah yana mai dogewa akan zunubin nan bai tuba ba, min adh-dhunubi, daga zunubai allati istawjaba biha al-uqubati, wanda take wajabtar da uquban Allah akan sa, ya ce to fa amruhu ila Allah, wannan shi al'amana suna ga Allah, matuƙar ba shirka bace, matuƙar ba shirka bace ko kafirci. In dai zunubi ne, mutum yana cikin da'ira ta musulunci bai kafirta ba, ya aikata zunubin da ba zai fitar shi daga wannan da'iran ba, to wannan al'amarin sa na ga Allah. In sha'a azabahu, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi, wa in sha'a ghafara lahu, in ya ga dama ya gafarta masa. Wa man laqiyahu wa huwa kafirun azaba wa lam uzziba wa lam yughfar lahu. Amma wanda ya hadu da Allah da zunubi kuma yana kafiri, to wannan za a azabtar da shi, ba za a gafarta masa ba.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan mubina. Kaga in kafirci ne ko shirka, wannan Allah ba zai yafe ba. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. Shi yasa karatun littafin Nawaqidul Islam da muka yi a baya, saboda ka gane cewa duk wani abin da za ka yi koma baya waɗancan abubuwan da aka ayyana wanda ba su kai mutum kafirci ba, to mutum ya kwantar da hankalinsa, in dai ya tuba to Allah ya karɓi tuban shi. In ma bai tuba ba, Allah zai iya yi mai rahama ran tashar kiyama. In ma Allah bai yafe masa ba, zai mai azaba ne gwargwadon zalimi, sai ya sashi aljanna. Kaga har yanzu bai asara ta har abada ba, ya asara na wani lokaci ne. Allah ya raba mu da asara gaba ɗaya. Sheikh Rabi a nan yake kawowa cewa da ya ce kama jaa fil khabari, mana kamar yadda Imam Ahmad ya ce kama jaa fil khabari, ya ce an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya'ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana fi ta'ifatin min ashabihi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin wasu daga cikin sahabbansa. Fa qala, sai ce ala tubayi'uni aw qala, ma'ana ya faɗi wannan kalman cewa za ku yi mubaya'a da ni, za ku man mubaya'a, aw qala, ko kuma ya ce bay'uni ala alla tushriku billahi shay'a, ku yi mubaya'a da ni akan cewa ba za ku yi shirka da Allah da kowa ba, wala tusriqu, ba za ku yi tsabanan sata ba, wala taznuna, wala taznu, kuma ba za ku yi zina ba, wala taqtulu auladakum, ba za ku kuma kashe ƴaƴanku kamar yadda ake a jahiliya ba, wala ta'tuna bi buhtanin, wala ta'tu bi buhtanin baina aydikum wa arjulikum, ba za ku zo kuma da wani kirkiran ƙarya wanda ke tsakanin kafafuwanku da hannayenku ba, wala ta'suni fil ma'ruf, haka kuma ba za ku saba man ba a cikin abin da maka umarni da shi na ma'rufi. Yani bay'atun nisa, bai'atun nisa shine me mubaya'an mata. Qalu bay'anaka ala zalika, sai suka ce mun maka mubaya'a kan haka ya manzon Allah. Qala faman wafa minkum zalika, duk wanda ya cika wannan alƙawarin da yayi, fa ajruhu ala Allah, sakamakon sa na wurin Allah. Wa man asaba shay'an min zalika fa'uqiba bihi fi dunya fa huwa kafaratuhu. Manzon sa yake cewa duk wanda ya sami wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da aka ambata cewa ku yi mubaya'a kar ku yi, wani aka samu kila ya sata, aka mai uquba, aka mai haddi a kansa, to haƙiƙa ya zama kafara a gare shi. Wa man asaba min zalika shay'an, duk wanda ya sami wani abu daga cikin wannan, fasatarahu Allah, sai Allah ya tattata shi alaihi akan wannan zunubin, amruhu ila Allah, wannan al'amarin shi na ga Allah. In sha'a afa anhu, in Allah ga dama ya mai afwa, wa in sha'a aqabahu, in kuma Allah ga dama ya mai uquba akan wannan saban Allah da yi. Mun fahimci wannan hadisin shine Imam Ahmad ya kafa wannan asali daga cikin usulin ahli sunnati wal jama'a akan cewa lalle duk mutumin da aka mai uquba to ba a san a zo kuma ana magana. Haka mutumin da ya tuba, kamar yadda muka ji a baya, ba a wani magana akan sa. A zan mu Hausawa suna da wani matsala, yake ji ai tubabbe ne, wa ya gaya maka? Inda ya riga tuba shikenan. Kai ne kake son ka kawo wani abin da an riga an rufe shi, ko an riga an rufe wannan ƙofa. Hadisi abanan littafan da aka rubutu an tattara su an aji, Allah ya ce kara buɗe su, to sai kai kuma ka zo zaka buɗo. Mun fahimta? Saboda haka da wanda yayi tuba da wanda kuma bai tuba ba aka kama shi aka mai haddi, shikenan an gama. Mutum yayi zina bai yi aure ba, aka ba aka mai bulala 100, yanzu ce ai ka gane mazinaci ne ba, har bulala aka mashi a kotu. Haka wannan ya samu matsala, tashi tsaye, tashi tsaye ne. Saboda haka maganan da yake a nan gurin hadisin shine yana magana akan abin da bai kai kafirci ba. Abin da bai kai kafirci ba, idan ya zama ya kai kafirci to shi kuma Allah ya ce baya gafartawa, kamar yadda muka ji a cikin wancan aya ko? Na'am. Qala musannif rahimahullah warrajmu haqqun ala man zana wa qad ahsana. Yake cewa jifa, ma'ana rajm, jifa ga jifa, haqqun, tabbas tabbas ne, alaman zana, ga wanda ya zina, wa qad ahsana, kuma ya taba aure.
Muhsin shine wanda ya taba aure, aure na sunna, to wannan ya zama muhsini. To idan ya zamo yayi zina bayan wannan ihsani, to saboda haka za a tsaida mai haddi. Idza i'tarafa, idan ya zo ya i'tirafi da kansa, aw qamat alaihi bayyinatun, ko kuma aka sami shaidu wanda suka tabbatar da hakan a kansa. Faqad rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad rajamat al-a'immatu ar-rashiduna. Yace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rajmu, kuma cikin khalifofi shiryayyu daga cikin shugabanni su ma sun yi rajmu, ma'ana sun jefe mazinaci da kuma sauran wanda suka cancanta a jefe. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? La yahillu damu mri'in muslim yashhadu an la ilaha illallah illa bi ihda salatin. Jinin mutum musulmi wanda ke shaida babu abin bautawa da su da gaskiya sai Allah baya halatta sai da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku: as-sayyibu zani ko kuma ash-shaykhu zani, bazauri mazinaci ko tsohon mazinaci, wan nafsu bin nafs, da wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi, wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, da wanda ya bar addinin sa ya kuma bar jama'a musulmai. To wannan haddin sa shine kisa. Mun fahimta? Kaga wannan raddi ga Kardawi go? Shi Kardawi an tambaye shi, mutum ne sai ya bar addinin musulunci ya koma wani addini, ya ce yana da daman hakan ko? Yana ganin yanci yafi komai a wurinsa, ya ce yanci yafi mai komai. Amma kuma Dr. Sani ya je yayi kwalakwalo akan maganar shi ko? Yayi kwana-kwana. Shi ai mutum ne da matsala, yana da matsaloli, amma yana da littattafai masu kyau, yana da abubuwa fatawoyi masu kyau da sauransu. Amma duk waɗannan irin abubuwan da yayi wanda yake suka ga musulunci duka ya aje su. Amma Sheikh Rabi kuma an ce su ciro irin kuskuren shi wanda suke cewa kar a saurare shi, kar a bi maganar shi, kar a karanta littafansa, a nisance shi da wanda suke tare da shi. Ina kuma matsalolinsu wanda suka kai irin na Kardawi? Babu wanda zai tabbatar maka da son zuciya tana bayyana ko za ta bayyana. Mutumin da ya je ya kiyaye wasu abubuwan sun kai kafirci a addinin musulunci, shi ba a ce a nisance shi ba, ko ba kafirta shi ba, ai ka ce a nisance shi ko? To ba a ce a nisance shi ba, amma Sheikh Rabi kuma kullum tahziri yake a kansa. Domin shi Kardawi baya gana akwai haddi, mutum na dama ya bar musulunci. Wannan hadisi na makaranta ko ina ke a wurin sa uku. Wannan asali daga cikin usul ahli sunnah wal jama'a wanda Imam Ahmad bin Hanbal yake ya kawo ko ina yake a wurin sa oho. Kaga shi da ma nassoshi tadbiqin shari'a, tunda shari'a ya ce me a tsaye da haddi go, to tadbiqin shari'a a wajen Kardawi ana jinkirtar da shi akan yanci, ko ba ka ba jama'a? Tadbiqin shari'a a tsaye da haddi ko ayi kaza ko ayi kaza, wannan a wajen Kardawi ana jinkirtar da shi ne idan ana magana kan yanci. Subhanallah. Kaga wannan nau'i ne na bid'anci, Allah ya raba mu da shi, Allah ya raba mu da shi. Saboda Kardawi alaihi min Allah ma yastahiqu, Allah ya mashi abin da ya dace da shi. Yake cewa da cewan da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aban nan haddi. Kafin nan akwai aya na Alqur'ani ko idan mutum yayi zina ana sa kawo shaida guda nawa? Guda huɗu ko? Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa in lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika 'inda Allah humul kadhibun. Kafin ka ce wani mazinaci ne, ka tabbatar kana da shaidu guda huɗu. Mun fahimci wannan? Tabbatar kana shaidu guda huɗu. Idan mutum bai kawo shaidu guda huɗu ba, to wannan a wurin Allah makarici ne. Sheikh Rabi a cikin sharhin nan yake cewa ko da ko mutum uku sun gani karara gashi nan yana saduwa da ita, amma na huɗu ba sami na huɗu ba, to su kame bakin su. Saboda in ba su kame bakin su ba, suna zuwa suka faɗi, za a kama su duka masu bulala na ƙazafi, saboda ba su kai matakin ba. Allah ce arba'ata shuhada ko shaidu guda huɗu. Sannan Allah yake cewa azzani azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ce da mazanaciya mace da mazinaci namiji, to kuma su bulala guda 100.
Sannan kuma kar tausayin su ya kama ku akan addinin Allah, in dai kun kasance kun imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Kar ma tausayin su ya kama ku, a masu bulala. Allah ya kiyaye. To saboda haka kuma sai malam yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rajin, ma'ana ya jefe wasu wanda suka yi zina, kamar inda an karanto hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Imam Bukhari ya rawaito wani hadisi a wurare guda bakwai. A wani gurin ya zo hadisi mai namba na 2699. Imam Muslim ya rawaito shi a wurare guda biyu. Ɗayan 1697, wani wurin kuma da 98. Ya ce an Ubaidillah bin Abdullahi bin Utuba bin Mas'udin. Mun sani cewa Abdullahi bin Mas'udin yana ɗan uwa ko shine Utba bin Mas'ud. To shi Utba bin Mas'ud ya haifi ɗa ya sami suna Abdullahi. Shi kuma Abdullahi ya sami ɗa ya sami suna Ubaidullah. Bawa Allah, wancan kuma ɗan bawa Allah, tasgiri ko? An Abi Hurairata radiyallahu anhu wa Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhuma annahuma qala, cewa su sun ce inna rajulan min al-a'rabi, cewa wani mutum daga cikin larabawan ƙauye ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala sai ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an shudaka Allah, ina hada ka da Allah, inni in qadaita bainana wa baina kitabillah. Okay, to ba shi nake son karanta ba, malish. Ko da kace a karanta shi ko saboda ji magana akan tunda mun fara bar mu karanta shi. Yace illa qadaita bainana wa baina kitabillah, muna son ina hada ka da Allah kai hukunci tsakaninmu da littafin Allah. Faqala al-khasm al-akhar, sai ɗayan abokin husuman na sai ce wa huwa afqahu minhu, shine yafi wancan fahimta. Na'am, ya ce eh, faqdi bainana bi kitabillah, kai hukunci tsakanin da littafin Allah. Wa azinli, kuma kamar izini. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qul, sai manzo Allah ce faɗi abin da ka faɗi. Qala inna ibni kana afifan ala hada fa zana bimra'ati, wannan dan nawa ya kasance asif ga wannan, sai je zina da matarsa. Wa inni ukhbirtu anna ala ibni ar-rajul, shi an ba labarin cewa ɗana za a jefe shi. Faftadaitu minhu, sai na je na nemi fidiya, ma'ana fansa a gare shi, bi mi'ata shatin, da awaki guda 1000, wai guda 100, wa walidatin, da kuma walida, ma'ana ka ce raƙuma wanda take mai haihuwa kenan. Fasa'altu ahlal ilm, sai na je tambayi mabuta ilimi, fa akhbiruni, sai suka ba labari anna ma ala ibni jaldun mi'ati mi'ati, sai suka ba labarin cewa ai ɗanka bulala 100 kawai za a masa, wa tagribu amin, da kuma yin kurkuku na shekara ɗaya. Wa anna ala imra'ati hadha ar-rajul, ita kuma matan wannan jefe ta za a yi, saboda ita mata aure ce ko shi kuma dan saurayi ne, kaga dan saurayi ya burge ta, ta biyan mashi ko suka biya majuna suka yi abin da saba Allah, shi za a yi mashi bulala, ita kuma za a jefe ta. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi bi yadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Sai manzo Allah sai yake cewa na rantsa da wanda raina ke hannunsa, tabbas zan yi hukunci tsakaninku da abinda da littafin Allah. Wal walidatu wal ganamu raddun, su wannan tumakin da ka ba, awakin da ka ba da, da wannan raƙuman da ka ba da, duka za a mai da su. Wa ala ibnika jild mi'atin, dan danka za a mai bulala 100, wa tagribu amin, da kuma yin kurkuku na shekara ɗaya.
Wagdu ya Unais, ya ce li rajulin min Aslam ila imra'ati hada, ya ce ya kai baban aban, ya kai Unais, kai sammako ga wannan mutum, ga mutum daga cikin min Aslam, daga Aslam, ila imra'ati hada, zuwa ga matan wannan mutumin. Fa in i'tarafat farjimha, idan ta yi i'tirafin cewa ta yi zinan nan to ku jefe ta. Fa gada alaiha, sai suka yi sammako akan ta, fa i'tarafat, sai ta yi ta tabbatar, ta yi i'tirafin cewa ta yi zinan nan gaskiya. Fa amara biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujimat, sai manzon sallallahu ya umarni da ita aka jefe ta. Kaga wannan baiwa Allah ta yi ƙoƙari ko ta yi zina kuma ta yi itirafi da aka kuma jefe ta. Kaga kofanta an rufe shi gaba ɗaya. Duk wanda bai zauna ce mazinaciya yayi gulmanta bayan ta mutu, ko ba haka ba, kuma ran tashin kiyama sai an mashi hisabi da shi da ita, saboda ta yi itirafi. Asif ya ce al'ajir, ma'ana makwauci wanda yake makautaka da shi kusa da kusa, kila makautaka wajen zama a gida ko kuma makautaka a dai makautaka dai wannan muka saba. Mun fahimta? Da hadisi nake son karanto shi ma dai Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 5271. Imam Muslim kuma hadisi na 1691. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala ata rajulun min almuslimina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum daga cikin musulmai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fil masjid, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Fanadahu, sai kira shi, faqala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni zanaitu, ni na yi zina. Fa a'rada anhu, manzo Allah ya kauda kai daga gare shi, ya juya ta wani ɓangaren. Tilqa'a wajhihi, ma'ana wake fatanaha tilqa'a wajhihi, sai ya tafi zuwa wajen fuskan manzo Allah, inda manzo Allah ya maida fuskan shi can. Faqala ya Rasulullah inni zanaitu, ya ce ya manzo Allah ni fa na yi zina. Fa a'rada anhu, manzo Allah ya kauda kai ya juya wani ɓangare. Hatta sanna zalika alaihi arba'a marratin. Wannan mutumin ko ya tabin manzan sa ne na ga mishi cewa na fa na yi zina hasu huɗu. Kaga da itirafi shaidu guda nawa? Guda huɗu da bakin sa. Falamma shahida ala nafsihi, lokacin da ya shaida ma kansa cewa shi mazinaci ne, ma'ana yayi zina, arba'a shahadatin, da shaida guda nawa? Guda huɗu. Yace da'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan sa ne kira shi, fa qala, sai ce abika jununun, kai mahaukaci ne wai? Qala la, sai ce a'a. Qala fa hal ahsanta, shi ka taba yin aure? Qala na'am, ya ce eh. Qala Rasulullah, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon sa ne ke cewa izhabu bihi farjumuhu, kuje ku jefe shi. Wannan shine Ma'iz, hadisin Ma'iz ya tabbatar da cewa yayi zina. To zina, jifa na zina ba Alqur'ani ne kadai zo da shi ba, ba hadisan manzo Allah kadai suka zo da shi ba, hatta a littafin Yahudawa ko mu ce at-Taura ya zo, haka ma Injila ya zo, kamar yadda Sheikh Rabi ya faɗi ma cikin wannan gurin, kuma hadisi ya tabbatar da hakan, hadisin Abdullah bin Sallam cewa wasu Yahudawa da mace namiji sun yi zina ko. Wannan shine hadisi na farko akan babin. Amma na kawo waɗannan wanda manzo ya jifa da kansa, da waɗancan din ma shi ma duka ya jifa da kanshi. Su ma suka zo suka ce manzo Allah su san kai mana hukunci da abin da Allah ya abin nan, sai abin kai mana hukunci, wannan sun yi zina. Manzo sai yake cewa me kuke samu a cikin littafin ku na ɓangaren hukuncin wanda ya zina? Suka ce kawai ana irin masu kawai wulakanci kawai a tare kawai su watse. Yace to karanta. Aka ɗauko littafin suna karantawa, ɗaya sa hannu a cikin ayan da take magana kan jifa wanda ya zina, sai aka karanta inda ke kafin shi da kuma bayansa. Sai shi Allah bin Sallam, tun dama shi ma yana daga cikin kabilan su, ya san kuma ilimin dama kuma ba jahili ba ne tun lokacin yana can kafin ya musulunta, ko ba jahili ba ne, mai ilimi ne. Ce wallahi manzo Allah ya daga hannunsa, ya daga hannunsa yana nan gurin, yana daga hannu sai aka karanta aya inda aka ce idan mace da namiji sun yi zina cikin Yahudawa ko wanda suka yi zina cikin Kiristoci ana jefe su ne. Magana ce aje a jefe su. Mun fahimci wannan? Saboda ba Qur'ani ne kaɗai zo da shi ba, In ka ga Yahudi ya zo yana ce maka wai ai Qur'ani ko musulunci yayi zalunci, to ka nuna cewa ka tabbatar da cewa ya jahilci ma littafin sa kenan. Mun fahimci wannan? Allah ya samu dace. Saboda haka manzon sallallahu ya sa an yi jifa, an jefe wanda yake mazinaci da sauransu. Sai ci gaba yake cewa wa man intaqasa ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw abghadahu bi hadathin kana minhu. Ya ka tsallake?
وقد رجم أئمة الراشدون.
Na'am. Ta na karanta shi. Na karanta shi. Na ga ka dan gingidi ko? Hakika shugabanni cikin khalifofi sun yi jifa, ma'ana sun yi rajamu su ma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama ko wata asari ko wani asari na Umar bin Khattab da ya tabbatar cewa sun yi rajamu su ma. Yake cewa man taqasa ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya tauye wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ganin shi ya toye shi saboda wani abin da ya au abghadahu ko ya ji kyamansa bi hadathin, saboda wani abin da ya farar, kana min wanda ya kasance daga sahabin, ma'ana sahabin yayi wani abu na saban Allah sai ya ji yana kyamansa. Mun fahimta? Sai ya ji yana kyama wannan sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw zakara masawi'ahu, ko kuma ya ambaci munana ayyukan wani sahabi saboda ci mutuncinsa, kana mubtadi'an, wannan ya kasance dan bid'a ne, hatta ya taraham alaihi, har sai yayi nemi rahama ga sahabban manzo Allah, ce ya Allah ka masa rahama, ko radiyallahu anhum, ko jami'an dukkan su gaba ɗaya, wa yakunu qalbuhu lahum salima, sannan kuma zuciyan wannan bawan Allah ya kasance kubutacci daga sahabban manzo Allah, baya hikiru da su, baya bakin ciki da su, baya kyaman su. Kaga ai abin ya riga ya wuce bai ko magana kan sahabbai, amma kaga malai ya dawo da shi saboda ina maka cewa Rafidawa sun samu matsala a rayuwarsu ko. Allah ya ce la ta, manzon sana ya ce me, la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina, falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin ma balaga mudda ahdihim. Kafa zagi sahabbaina, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen abannan kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, ma balaga mudda ahdihim, ba zai kai gwargwadon mudun ɗansu ba, wala nasifahu, kai ba zai ma kai rabin sa ba. Wannan huwa ake ma wannan magana, Khalid bin Walid fa ake ga mishi wannan magana, ba wani ake ga man ko kai ba, ba mu ba wannan zamanin ba. A'a, Khalid bin Walid da ya musulunta a baya baya shine zagi wanda daga cikin sahabbai manzo Allah ke mashi wannan magana. Mun fahimta wannan jama'a? Kowa san waye Khalid bin Walid ne, aka magana akan Khalid bin Walid. Sahabi ne na manzo Allah, ba tabi ba ne bale ka ce ayi abin nan. Shi ma sahabi ne daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu wanda manzo Allah ya sa mai suna saifun min suyufillah, takobi daga cikin takubban Allah. Amma kuma shine manzo Allah mashi wannan raddi. To ina ga dan Shi'a? Mun fahimci wannan jama'a? Shi ne Khalid bin Walid, manzo Allah ya mashi wannan raddi. Saboda haka sahabbai a cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, abin da sahabi yayi na kuskure, abin da ake ana neman mai gafara ne kawai. Mun fahimta? Amma wai a ce za a karanta saboda ai bayanin cewa yayi kuskure, wannan bid'a ne. Wannan bid'a ce. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Sai ce qala musannif rahimahullahu ta'ala, wan nifaqu huwa al-kufr. Haka ne ko? Munafinci kafirci ne. Ya nufin kafircin nifaqul i'tiqadi. Mun san an-nifaqu yanqasimu ila madha? Qismani ko? Ila qismaini. Nifaqul i'tiqadi wa nifaqul amali. Akwai nifaq na kudurtawa, mutum ya kudurta cewa shi dama sai shi kafiri ne ba musulmi ba, sai ya zo ya bayyana musulunci, ya me ya ɓoye kafirci. Kaga wannan shine malai ke magana. Akwai kuma nifaqul amali wanda za mu shi a cikin hadisai, wannan manzo yake cewa ayatul munafiqi thalathin: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. To wannan shi kuma nifaqul amali kenan. Wan nifaqu huwa al-kufr, ay yakfura billah, shine mutum ya kafirce da Allah, wa ya'buda ghayrahu, ya bauta ma waninsa, wa yuzhira al-islam, ya bayyana musulunci, fil alaniyati, a bayyane. Mithlu al-munafiqin alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar misalin munafikan da suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan shine alama wanda yake abana. Shine Shaykh Rabi yake cewa an-nifaqu huwa an yuzhira al-islami wa yubtina al-kufra. Shine mutum ya bayyana musulunci ya kuma ɓoye kafirci. Abda ghayra Allah, ya bauta ma wani Allah, au ma ubida ma abadahu, ko ya bauta ma wani Allah ko bai bauta ma wani Allah ba. In dai ya zo ya nuna kafirci, ya nuna musulunci a zahiri kuma a zuciyarsa kafirci, wannan ya zama munafiki, babban munafinci, kuma wanda Allah yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira. Saboda munafinci babban abu ne, munafinci matsala ce. Mun fahimta? Allah ya raba mu da munafincin babban da ƙaramin duka. Yace wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatu man kunna fihi fa huwa munafiqun. Abubuwa guda uku duk wanda suka kasance a gare shi ya zama munafiki. Yace hada ala taghlib, wannan fa manzo Allah yayi sai ne akan taghlib saboda tsoratarwa mai tsanani, shi yasa sai ya tsoratar akan wani ce munafiki. Amma na nufin cewa mai munafincin ƙarami kenan. Ko kun fahimci fasar na malaki yi? Eh? Narwiha kama ja'at, za mu ruwaici wannan hadisan kamar da suka zo, wala nufassiruha, ba za mu fassara ta ba. Sai daga shi malai fasara ko fasara ne ke nufi fasara na tawili a canza ma'ana shine ke magana. Amma cewa da yake ne hada ala taglib, ai fasara yi, to fasaran da bai da kyau shine malai yake magana. Mun fahimta? Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tarji'u ba'di kuffara, kar ku dawo kafirai bayan na tafi, dullalun batattu, yadrib ba'dukum riqabi ba'd, ɓangaren ku yana saran wuyan ɓangare, ma'ana kuna kashe juna. Mun fahimci wannan? Wa misal, da kuma misalin idan taqal muslimani bi sayfayhima, cewa idan musulmai guda biyu suka haɗu da takubban su su biyu, fal qatil wal maqtul fi nar, da mai kisan da wani aka kashe duk yan wuta ne. Mun fahimta? Wa mislu, da kuma misalin sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun, cewa zagin musulmi fasikanci ne kuma yakansa kafirci ne. Kaga zagin musulmi fasikanci ne, shine hadisin da aka ce an hana zagi ko? Allah ya hana zagi. Saboda ka zagi mutum dan yayi wani laifi haramun ne, kuskure ne. Sai dai ka faɗi kuskuren sa, kai ma mutane bayani saboda su gane. Mun fahimta? Yawwa. Ko da ko kaji Allah ya ce ma wani wawa, ya ce mashi kaza, ya ce kaza, ba ruwanka da wannan, shi Allah shine mahalicci, kai kuma ga abin da manzo Allah ya faɗi akan ka. Wa misalu, kuma misalin man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma, cewa idan wani ya ce ma dan uwansa ya kai kafiri, ya ce ɗaya daga cikin su ya rabauta da wannan kalma. Sheikh Rabi a cikin ta'aliki nan yake cewa idan mutum ya ce ma dan uwansa kafiri saboda irin ya bashi haushin nan, ba wai da niyyar cewa ya kafirta shi ne cewa ba musulmi ba, to wannan ba za a mai hukuncin wannan ba, ba zai zama ya sami hukuncin cewa ya zama kafiri ba. Mun fahimta? Saboda me? Saboda wasu abubuwa. Haka ma waccan aya cewa idan musulmai suka haɗu da takubbansu da mai kisan da na kashe da ɗan wuta ne, da za mu ji akwai aya ta fasara su wanda za mu ji insha Allah. Wa misalu kufrun billahi tabarru'un min nasabin wa in daqqa, cewa kafirci ne da Allah, ma'ana kafirce ma Allah ne yin barranta daga nasaba, ko da kuwa in daqqa, ma'ana ko da ya buya, ma'ana ya zamo abu ne wanda yake ma'ana boyayye za a ce ko. Wa nahwi hadha, da makamantan wannan, al ahadithu mimma qad sahha wa hufiza, ma'ana da makamantan waɗannan hadisan wanda suka inganta kuma aka kiyaye. Fa inna nusallim lahu, za mu miƙa wuya ga wannan nasoshin, wa in lam na'lam tafsiraha, ko da ban san fasaran su ba, wala natakallam fiha, ba za mu taɓa magana kan su ba, wa nujadil fiha, mu jayya kan su, wala nufassir hadhihi al ahadith, ba za mu fassara wannan hadisai ba illa mithla ma ja'at, sai kwatankwacin yanda suka abin da ya zo, ma'ana na fassara kenan ko. La nuradduha, ba za mu ce ai ba za mu karɓi wannan hadisan ba, illa bi haqqi minha, ma'ana sai da wani abin da yake daga haƙƙi daga gare ta, ma'ana abin da ya cancanta, kila ce hadisin bai inganta ba kuma kamancin wannan, to so lokacin sai a ce to ba za ka karɓa ba kenan ko da sauransu. To kaga ya ce ba za mu yi jayayya akan su ba.
An ce mutum yayi zagi yayi, an ce ya kuskure, sai yana kare kansa yana cewa ai Allah ma ya zagi ko ai kaza ai kaza ko a ga wannan yayi jayayya, ya kamata ya shiru ne. Tunda dai an ce manzo Allah ya hana zagi, sai ya yarda kawai manzo Allah ya hana zagi, sai shiru, ba zai jayayya ba. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya wanda suke irin wannan. Saboda haka ba za a yi irin wannan ba. Hadisin da yake cewa idan musulmai guda biyu suka haɗa takubban su, da wanda aka kashe da wanda ya kisa, duk ƴan wuta ne ko? To kaga aya ta fasara wannan, ko mu ce aya ta fasara wannan hadisin. Matukar mutum ya halatta kenan, wanda ke gani ya halatta ya kashe ɗan uwansa. To idan suka fito su biyu, wannan yana ganin wallahi na kashe shi kuma ya cancanta a kashe shi, shi ma wancan ya zo sai na kashe shi ina ganin kuma ya cancanta a kashe shi, suka haɗu da wanda ya kisan da wanda aka kisan duk ƴan wuta ne. Amma a'a, faɗa ne ake yi, faɗa kawai ya faru, shi bai da niyya ma kashe shi, kawai dai yana ƙoƙarin ne kawai ya buge shi ne kawai sai aka samu matsala ya mutu. Wannan ba dan wuta ba ne, wai ba kafiri ba ne. Mun fahimta, ba dan wuta ba ne kai tsaye, yana shi ma ƙarƙashin mashi'an Allah ko, kamar yadda muka ji akan musaban Allah ko, shine aya take fasara wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan ka samu su ɓangare guda biyu daga cikin musulmai suna yaki, ku sulhu tsakanin su. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya daga cikin su tayi ta'addanci ga ɗaya, fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, ku yaki wanda tayi zaluncin har sai ta dawo akan hanyar Allah, akan al'amarin Allah ko. Fa in fa'at, in kuma ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu. Idan ta dawo ta tuba, to ku sulhu tsakaninsu da adalci, ku sulhu tsakaninsu da adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu adalci. Sai ce innamal mu'minuna ikhwa, lalle mu'mina yan uwan juna ne, da wancan da ta yi wuce iyaka akan wannan, da wanda aka wuce iyaka akan da yan uwan juna ne, in ji wa? In ji Allah. Faɗa ne ake yi, saɓani aka samu, to shi za ka ɗauke shi ka haɗa wajen faɗan da aka samu tsakanin Muawiya da Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai wanda aka sami wannan abin da ya faru tsakanin su. Mun fahimci wannan ko jama'a? Muna fahimtar wannan? Amma ga ɗan shi'a zai zo ya nuna maka cewa ai wancan hadisin ya tabbatar da cewa dukkan su kafirai ne. Sai yasa ƴan kamiliya, mun san ƴan kamiliya cikin shi'a ko? Wani suna ganin Muawiyan da Aliyu ma duk kafirai ne ma. Ƴan kamiliya suna ganin cewa ai tunda sun faɗa tsakaninsu kawai shikenan sun tafi. Mun fahimta? Dan shi'a kuma cewa ai shi Ali na da gaskiya, Muawiya ne bai da gaskiya, saboda haka dama ai manzon Allah ya ce taqtulu Ammar fi'atun baghiya, ai ɓangaren da su kashe Ammar wata ɓangare ce mai zalunci, saboda haka Muawiya ɓangaren azzalumai, saboda haka kuma kaza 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 su kafirta shi. Mun fahimci wannan? To fi'atul baghiya ai gashi Qur'ani ya faɗi ko, fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra, ai ba an ce kafira bace, ba la ce kafirai ne ko da sauransu misali. To dukka idan aban nan al'amura irin wannan ya zo gaba ɗaya sahabbai kamewa yake akan kuskuren sai a ce Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Amma zo ana cewa ai wanda yake da gaskiya ko ai kaga wani shi ya fara kaza sai kaza ya faru sai kaza ya faru, ai shi ke da kaza shi ya kirkiro kaza shi kenan, sai ga mutum ya fara yana ambato kuskuren sahabbai sai ga ya fada cikin shi'anci in bai wasa ba, ko ya fada cikin khawarijanci, ko kamar da khawarija suna ganin da Aliyu da Muawiya duk kafirai ne, da sauran sahabbai da suka mai sulhu su kuma suka ce me, inal hukmu illa lillah, sun zo sun hukunci ba da Qur'ani ba, saboda haka hukunci bayan hukunci sai ga Allah, Allah ne ke mai hukunci. Mun fahimci wannan? To kaga su kuma suka kafarta duka ɓangarorin su ma. To kaga wannan shine dalilin da ya zama wannan daga cikin asali daga cikin usulun ahli sunna wal jama'a, cewa idan mutane guda biyu sun yi yaki tsakanin su matuƙar bai halatta ba ko matukan ba su halatta kashe juna ba, to wannan ba su shiga cikin wancan ba, ba shiga cikin wancan ba. Allah ya kiyaye. قال المصنف رحمه الله: والجنة والنار مخلوقتان قد خلقتا. Yace da aljanna da wuta an halice su, haƙiƙa an riga an halice su, kama jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar ne zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dakhaltu aljannata fara'aitu qasran, na shiga aljanna sai na ga wani qasr bene ko mun karanta hadisin ko na Umar bin Khattab, wanda manzo Allah ke cewa da hanna so in shiga Sai na tuna aban nan me yake cewa, na tuna kishin Umar, ya ce ya manzala, ni zan maka kishi, zan kishi akan kayan manzo Allah. Wa ra'aytu al-kautsar, da ya ce kuma na shiga aljanna daga kautsar. Wa tala'tu fil jannati fara'aytu akthar ahliha kaza, cewa na shiga aljanna ga mafi yawan suka shige ta mutanen kaza ne. Sune hadisi da ya ce me fara'aytu akthar man dakhalaha al-fuqara, wanda suka shige ta mafi yawa su ne talakawa. Wa tala'tu ila fi nari, na leka wuta, fara'aytu kaza wa kaza, sai na ga kaza da kaza. Shi kuma ya ce tala'tu ila fil nari fara'aytu akthara man dakhalaha an-nisa. Ko kaga wannan hadisin duka ya tabbata cewa ya leka kaza, ya leka kaza. Faman za'ama annahuma lam takhluqa fa huwa mukazzabun bil qur'ani. Duk wanda ya ce aljanna da wuta ba a halice su ba har yanzu, to ya kare ta alqur'ani. Wa hadithu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kare ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ahsibuhu yu'minu bil jannati wan nar. Imam ahli sunna jama'a ya ce ba na tunanin ya imani da aljanna da wuta, ba na tunanin ya imani da su. Saboda me? Ya kamata ya tabbatar da cewa sun an rige an halice su kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Allah ya ce laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa. Hakika manzon sa ya gashi nazlatan ukhra, wani sauka na daban a gurin sidra, ma'ana magadiyar tikewa, indaha jannatul ma'wa, a wajenta ne aljannan makoma take. Kaga Allah sai tabbatar da ce a wajenta yake. Kaga da sidra din da aljannan duk Allah ba labari akan su kenan ko. Sannan kuma Allah ya ce uiddat lil muttaqin, hakika an tattalar da su ga bannan, an tattalar da ita ga yan aljanna muttaqin masu tsoron Allah. Kaga uiddat, an tattale ta, bai ce za a tattale ta ba. Kaga an riga an tattale ta kenan. Da kuma ta abanan wuta an me an tana da ita ga kafirai. Sannan kuma Allah yake cewa annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawmal qiyamati udkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Hadi ayin da muka kawo a baya ko akan azaban kabari, cewa annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, wuta za a dinga bijirar da su safiya da yammaci. A ina? A kabari. Kaga an rige an halicci tuntuni kenan. Kuma ana magana kan mutanen fir'auna ne. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ran tashar kiyama, wa yawma taqumu sa'atu, ran tashar kiyama ta zo, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a shiga da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba. Kaga tabbatar da cewa ita ma wuta an riga an halicce ta, saboda ga ma a cikin kabarin su ana bijirar da su da safiya da yammaci. To saboda haka duk wanda ya ce ba a halicce su ba, to haƙiƙa yayi ya karanta alqur'ani kamar da muka ji malai faɗi ko. Sannan qala musannif rahimahullah ya ce wa man mata min ahli alqiblati, duk wanda ya rasu daga cikin mutanen wanda suke sallah suna kallon alqibla, muwahhidan, yana mai kadaita Allah, yusalli alaihi, za mai sallah, wa yastaghfar lahu, za ne mashi gafara, wala yuhjabu anhu al-istighfar, ba za a taskace shi daga neman tsari ba, wai neman gafara ba. Wala tutraku salatu alaihi, ba za a bar yin sallah gare shi ba, li zambin aznabahu, saboda wani zunubi wanda yi. In dai muwahhid ne mai tauhidi, to komai zunubin sa za a mai sallah, sagiran kana au kabira, ƙarami ne ko babba. Amruhu ila Allah ta'ala, al'amuran sa ga Allah madaukakin sarki. Mun sani cewa farkon musulunci da idan mutum yana da bashi ba a mai sallah. Wani mutum ya rasu aka zo aka ce manzo Allah su salli alaihi, yi mai sallah. Qala a alaihi dayn, yana da bashi? Qalu qulna dinaran, muka ce ina dinari guda biyu da ake bin sa. Fa walla fa lam yusalli alaihi, manzo Allah ya juyo ba zai mai sallah ba. Fatahammalahuma Abu Qatada, Abu Qatada ya ce ad-dinarani alayya, wannan dinarin guda biyu sun dawo kaina, ni zan biya. Mun fahimta? Fa salla alaihi, sai manzo Allah ya mai sallah. Falaqiyahu min turuq al-madina ba'da yawmayn, bayan kwana biyu sai manzo Allah da Abu Qatada akan hanya. Ce ma fa ala dinaran, me wani dinarin suka ya faru da su? Qala ya rasulullah inna ma mata ams, ai ya rasu jiya ne kawai ya manzo Allah. Fa a'ada lahu min al-ghadab, sai ya kara manzo Allah fushi, ya ce fa dhahabtu fa qadaytuhuma, sai na je na biya. Fa ataitu ilayhi fa qultu qad qadaytuhuma, fa qala al'ana baradat jildatu. Allah yake ce yake sai na haɗu da shi nace mashi to ai na biya. Sai ce to yanzu ne fatan sai ya huta. Mun fahimta? Yasa mun san ina san lokacin idan aka ce mutum na da bashi Zai ce to ku je ku biya, a biya bashin sannan, saboda kar a zo a samu matsala da shi, ko an mai sallah sai an mai azaba, saboda yana bashi, yana da haƙƙin mutane. Mun fahimta? To wannan a farkon musulunci ne, amma daga baya kuma an hana manzo Allah sallah ne kawai ga munafikai da kafirai. Yasa Allah yake cewa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kar kai sallah ga kowanne ɗaya daga cikin su, ala ahadin minhum. Kaga nan sai zamo nakira, sai siyaqin nahi to da umumi ko mata abadan, har abada, wala taqum ala qabrihi, kuma kakka tsayo akan kabarinsa kamar addu'a, kawai ka ƙyale su. Mun fahimta? To wannan shine ƙarshen wannan littafi ta Usulus Sunna na Imam Ahmad. Kamar yadda muka fara lami lafiya, kuma Allah ya sa mun gama lami lafiya. Saboda haka abin da ke wajibi akan ku, sai kowa je sai sharhi. Abin da ya bace maka na karatu, kayi maraji'a, kayi tambaya, sai ka je ka ji sharhi, ka bi sharhi, ka samu sharhin kamar wannan na Sheikh Rabi, ka bi shi, ka karance shi gaba ɗaya, ka ƙara samun fahimtar wannan littafin. Saboda haka kowa malaki wannan sharhi. Akwai sharhuna masu yawa wanda malamai suka yi, kana kuma iya sauke na saurare, kamar na Sheikh Ubaid Jabiri rahimahullahu ta'ala, yayi sharhin wannan littafin, sharhi mai daɗi mai kyau wanda ke na sauti. In kana sauraron shi zai ƙara maka ma wasu abubuwa, zaka ji daɗi sosai. Na farko dai zaka ji yanayin karantawa ma, saboda zaka ga shi wanda ke karanta mashi malami ne. Mun fahimta? Wanda ke karanta masa malami ne, shine Abdurrahman Sa'ud bin Abana Abdurrahman bin Sa'ud Al-Amri, shi ya karanta masa, in ban manta ba. To kaga shi ma malami ne, ba wai ɗalibi ba ne dan kuci ku ba mu, malami ne ma shi ya karanta masa. Kaga zaka sami sauƙi in kana ka saurare shi da kyau. Saboda haka sai a bi sharhin malamai, mu mai fassara ne, sai a bi sharhin malamai sai a ƙara samun fawaid. Amma mu fassara muka yi saboda mun ce za a ɗan daura ne na 'yan kwanaki, amma da ya kamata a ce mu ɗauki sharhin Sheikh Rabi ne muke karantawa gaba ɗayansa. Amma tun da daura ne, in muka ce sharhin Sheikh Rabi za a yi kila za ka yi kwana kamar 20 ana yi ko. Saboda haka sai mu takaito da wannan. Abin da muka yi daidai a cikin wannan karatu, Allah ya sa cikin mizani mu aika mu, wannan muka kuma kuskure Allah ya nuna da mu, ya ganar da mu wannan kuskuren, kuma ya ba mu ikon mutuba daga gare shi. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.